Danna subscribe, sannan ku danna bell ɗin sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Ku yi liking, comment gami da share.
Assalamu alaikum masu saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iya Bago da ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Abdullah zai je ɗaurin auren shi. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin Zuciyar Masoyi babi na 21. Aisha zaune a ɗakinta ta haɗa kai da gwiwa sai sharɓar kuka take. Duk da tun satin da aka soma shirin bikin take cikin wannan tashin hankali, rashin sanin meye makomarta a gidansu Abdallah. Tun safe da ta yi wanka, wanda shi ma sai da gwaggwanta ta sa ta a gaba, sannan ta yi, ko bayan da ya shirya ma zaman ta yi ta soma rizgar kuka, tamkar wacce aka ce wa Allah ya yi wa Malam Abu da Inna rasuwa. Tun ƙarfe 7 daidai Salisu ke ƙofar gidan Malam Abu yana jiran fitowarta, amma shiru. Kusan tsayuwar minti 30 ya yi a wajen, babu wani bayani dangane da fitowarta. Can ko cikin gida ba yadda ba a yi da Aisha ta fita ba, amma ta ƙi sauraron kowa don gani take kowa bai damu da halin da za ta shiga a sabuwar rayuwarta ba. Gwaggwalawar ce ta sake shigowa ɗakin ta ce, "Kun ganar min ja'irar yarinya mai taurin kan tsiya, ki dai Allah ya shirya ki ya shige miki gaba, don wannan halin naki wata rana sai ya kai ki ya baro. Mutum a riƙa yi masa magana sai ɗan banzan taurin kai a wa mutane farko." Aisha ta sake barkewa da sabon kuka. Kar Allah ya sa ki fata, ki yi ta zama, ɗaurin aure ne dai ba fashi, sai dai ki mutu. Inna da ke ɗaki tare da baƙi ta rinka jin motsawar zuciyarta. Ita ta fuskanci abin da ɗiyarta take so. Tashi ta yi tsam ta shiga ɗakin, yadda ta ganta sai da ta ji gabanta ya faɗi. Hankalinta a tashi ta ƙarasa inda ɗiyarta ke zaune. Ta kamo hannunta haɗe da kiran sunanta. Aisha ta ɗago, hawaye na bin fuskarta. Ai tana ganin Inna ta faɗa jikinta ta fashe da wani kuka. Inna ta ɗaura hannu a bayanta tana shashafawa a hankali. Har dai ta ji kukan nata ya ɗan tsaya. Sannan ta ɗago ta ta maida ita mazauninta. Ido cikin ido in nake kallon Aisha, murya a dashi ta sake kiran sunanta. Aisha, kina son ki sozarta ni a cikin jama'a? Salon a samu masu cewa uwarki bata baki tarbiyyar ƙwarai ba? Aisha ta girgiza kai. To me dalilin rashin fita a kai ki inda za a ɗaura miki aure? Bayan yau ranar farin ciki ce gare mu baki ɗaya. Ga mutum can waje tun sanyin safiya yake zaman jiran ki, don tsabar wulaƙanci ki ki fita. Idan Abdallah ne baki so, shi meye laifinsa cikin? Ai ki fito kai tsaye ki nuna min ban isa da ke ba, tunda ni na sa ki amincewa auren Abdallah ba wani ba. Cikin sarƙewar murya ta ce, wallahi inna ba haka ba ne. Ni dai haka kawai nake jin tsoro, gashi ina yawan jin faɗuwar gaba. Inna ta yi shiru don ita ma kusan tun ƙarasowar auren take jin haka. Inna ta numfasa sannan ta ce, to maza share hawayen nan, bana buƙatar ganin su. Da bayan hannu ta shiga gogewa, Inna ta ce, addu'a za ki rinƙa yi a duk sanda kika ji haka. Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Sai da Inna ta yi ta rarrashinta, wanda daman abin da Aishar ke buƙata kenan daga innarta. Inna da kanta ta sake gyara diyarta, ta raka ta har tsoron gidan, sannan suka fita tare da 'yan rakiyarta. 8 ga watan 3, ranar Lahadi kenan, misalin 10:05, dubban jama'a suka shaida auren Abdallah IMCD Magaji da Aisha Abubakar Bahindi, domin sai da aka shafa fatiha da kusan mintuna 10 sannan shafawar ta iso gurin wasu. A dalilin cunkoson jama'a, don titin unguwar gaba ɗaya polis ne zagaye da gun. Babban abin da ya tsuma zuciyar jama'a wanda ya hana mutane saurin watsewa, an ɗaura auren yarinyar akan sadaki ₦50,000, wanda kuɗin abin a riƙe baki ne sosai a wannan lokacin, tare da takardun gidaje guda biyu, haɗi da motocin hawa guda biyar, wanda alƙawarin Daɗi kenan. Dan ƙa'idojin Malam Abu ya sa ya masa haka, saboda kwanaki a baya ya je har gida yawa Malam Abu da tayin gida, su tashi daga gidan da suke, ga gida can ya ba su. Amma fir Malam Abu ya ce shi dai ya gode, amma ya fi son nashi, domin da shi ya saba. Dadi ya san yanzu dole ya amshe su a matsayin sadakin ɗiyarsa. Abin da ya ruɗe zuciyar mutane kenan. Dadi na cikin jama'a ana gaisawa cikin fara'a, gashi yana ta nan nan da Malam Abu. Musamman Alhaji Aminu, domin har sun saba, shi ma Malam Abu rashin sakin jiki ne da basu yi ba.
An ɗauki lokaci kafin a fara watsewa, sai da mutane suka rabu sosai sannan Dr. Sagir suka taso shi da ango. Suka dinga gaisawa da jama'a da likitoci abokan Dr. Sagir, shi kuma yana masa bayanin su. Abdullah ya tsaya yana kallon ƙofar gidan Alhaji Aminu. Ya ce Salisu ya kawo ta nan ɗin ne. Dr. Sagir ya yi dariya ya ce wa kenan? Abdullah ya ɗan harare shi cikin dariya ya ce to amaryarta. Dr. Sagir ya sake darawa. Tun safe ya kawo ta tana ciki. Abdullah ya ja ya tsaya. Dr. Sagir ya ce ya ko a mana magana da ita ne? A hankali Abdullah ya ce kai dai bom ne wallahi. Wane ni yanzu kana jin tun satin bikin nan take kuka bare yau na san duk fushin da haushinta a kaina za a juye. Suka sa dariya. Abdullah ya dafa kirjinsa ya ce wash. Da sauri Dr. Sagir ya ce kai lafiya? Abdullah ya rintsa ido, jikina ya nuna min ƙadarata tana cikin gidan nan. Tana can tana kuka. Dr. Sagir ya ja tsaki, wallahi ka tsorata ni. Sauran suka sa dariya, amma ba za ka ji ainihin abin da suke cewa ba. Daga gun ɗaurin aure kai tsaye reception aka wuce kamar yadda Dadi ya tsara. Usman ya shigo gidan Gwaggo Laure ta tambaye shi har an ɗaura? Usman ya cire hularsa ya ijiye ya ce wallahi an ɗaura ƙwarara igiyoyi guda uku. In shiga gaya musu yadda ya ji sadakin. To a haka ma unguwar ta ɗauka, wasu ke cewa sun haifi arzikinsu, yayin da wasu ke kallon arziki a jinin yarinyar yake. Hakan ce ta faru can gidan Alhaji Aminu inda aka saka maman su Sakina ta yi shiri. Abin ya yi mugun tsuma zuciyarta, to daman haka abin Allah yake. Idan Allah ya so ka, to kowa ma ya ƙi ka ba wani abu ba ne. Yadda ake tariri ta zance a unguwa, su kuwa gidan Malam Abu jikinsu ne ya yi matuƙar yin sanyi. Ita kuwa amarya uwar tafiyar ta ƙara tsoracewa da al'amarin angon nata. Misalin ƙarfe 1 na ranar ne Dr. Sagir ya turo musu da motoci kamar yadda Anti Maryam ta sa aka kira shi. Ta yi masa ƙorafin har yanzu ba a san gidan amarya ba, gashi ana son kai kaya. Shi ma kuma sai da ya kutsa cikin jama'a ya samu daɗi akan maganar, shine yanzu aka turo musu. Shi kanshi Abdullah ba shi da masaniyar ba a nan cikin gidan zai tare da amaryarsa ba sai a wannan lokacin. Wani shiryayyen gida daɗi ya sa aka tsara musu, wanda duka bai fi fat ɗin Abdullah da rabin shi ba. Babu wani nisa ne yawa tsakaninsu da gidan. Zuwa ƙarfe 3 sai ga su Anti Maryam sun dawo. Dama dai daga ita sai Anti Amarya sai kawar Anti Maryam ɗin. Sai ko Usman don wani abun sai da namiji. Gwaggo Laure ke cewa kar dai har kun gama jeran. Anti Maryam ta ce bari dai gwaggo, ai haka muka dinga yawo da kayanmu a cikin gidan don ko ina muka buɗe a shirye yake da komai a cikinsa. Ɗaki ɗaya muka samu a can ƙarshe da babu komai a ciki, muka zuba su daidai, gidan ya haɗu ya wuce tunaninmu. Abin duniya tamkar a san ciwonsa ba.
A hankali ta matsa ta shafa kan Aisha da ke kwance kamar ruwa. Ta shafa wa ɗiyarta da ke hannun ƙawarta ta ce Allah ya yi wa 'ya'yanmu haka. Wannan yanayi ya sa Malam Abu ya sa aka sauke Alƙur'ani mai girma, fata nagari kenan, Allah ya zaunar da ma'aurata lafiya. Karfe 8 daidai Dr. Sagir ya sake turo motocin da za a kai amarya. Nasiha mai matuƙar ratsa jiki Malam Abu ya yi wa tilan ɗiyarsa, wanda har hawaye ya ɓalle wa idanunta. Babu yadda za ta yi da auren Abdallah, ita inda son ranta ne tunda dai auren ake son su yi to sun yi. Amma a ƙyale ta ta yi zamanta a gida, ko bodin da take jin takaicin duk sanda za ta koma sai ta ji. Nafila ne akan a kai ta gidan Abdallah. A hankali Malam Abu ke tambayar ta abin da za a yi mata da sadakinta. Ta ɗago jajayen idanunta tana kallon sa irin kallon nima ban sani ba, tana langubar da kai. Daga ganin ta kasan ta gama saduda da al'amarin, hawayen da ke zuba a idonta shi ya daɗa karyar masa da zuciyarsa. Ya ce kukan ya ishe shi kenan. Inna ma ta yi iyayenta sosai. Duniyan nan kusan ita tafi kowa sanin halin diyarta. Don haka ita ma ta ƙara yi mata nasiha har bata san innarta ta damu da ita sosai haka ba. Sai yanzu yadda ta rinka jin tana maimaita cewa ki yi haƙuri da komai, duk ma wanda zai miki wani abu ba daidai ba ki kalla kawai. Sai dai abin da kika ga zai wuce iyaka. Sai a yanzu Aisha ta yi magana mai yiwuwa ma tun safe da ta ji a yadda aka ɗaura aurenta bata ce uffan ba. Ta kalli inna murya a raunan ta ce innar mu, tumaman Abdallah fa. A nan inna ta sake kallon ta kawai ta kasa ba ta amsa. A haka aka fita da ita.
Hankalin Aisha ya yi mugun tashi, gashi Sakina matan magariba ta ce za ta je gida ta kai wasu kaya ta dawo. Amma shiru, sai duban hanya take yi. Ta kalli anti da ta riƙe hannunta za ta fita da ita, ta ce, "Anti, sista fa?" Ta tafi bata dawo ba. Anti ta ce, "Sakina ba? Ni ma na rasa me ya tsayar da ita, amma tun da motocin da ɗan yawa illa ta biyo sa." A haka anti ta tafi da ita ba don Aisha ta so ba. A ra'ayinta ta so a jira Sakina. Anti Maryam sai sauri take ganin tara saura. Aisha dai ta gama sadaukarwa zuwan ta gidan Abdallah, ko ma me zai faru da ita ta bar wa Allah komai. Ita ta ƙara karyawa anti zuciya, ta sa ta hawaye da har ta zauna kusan ƙarfe 10 a gidan. Wanda Sakina ce ya cancanta ta zauna wannan lokacin, to ita kuma kwata-kwata tun da ta tafi bata dawo ba. Gashi kowa ya tafi. Shiru gidan har anti ta fara ganin rashin hankalinta, sannan suka jiyo ƙarar shigowar motoci guda biyu. Dr. Sagir ne da Abdallah, sai Salis da Arke suka iso. Yayin da Dr. Sagir da Abdallah suka shigo falon, Salis da Arke suka tsaya a waje, wanda daman a gidan za su kwana. Da sauri Anti Maryam ta miƙe, "Shikenan, Allah ya ba mu alkhairi." Aisha ta riƙe ta gam, jikinta har karkarwa yake. Anti ta ce, "Ba kya son gobe na dawo kenan?" Ta ce, "Ina son." Ta ce, "To sake ni." Dr. Sagir ya soma dawo wowa. Daidai nan Aisha ta saki anti, da sauri ta zauna ta ƙara rufe kanta. Abdullah har da ɗan risinawa ya gaida Anti Maryam. Da sauri ta amsa ta fita, dama akwai direban da ke jiranta zai mayar da ita. Suna shiga wani hotonsu da kwamfuta ta haɗa, tamkar dai tare suka yi ita da Abdallah. Ya doki idon Dr. Sagir, ya ce, "Kai friend, za a haifi hurul aini fa a gidan nan." Abdallah ya ɗan kalli face ɗin bai ce komai ba, ya yi gaba ya sa hannu ya kunna AC. Yana cewa, "Kai zafi fa," yana gyara labule. Dr. Sagir, "To idan ita amarya sanyi take ji fa?" Ko amarya shiru ba amsa, shi ma Abdallah bai yi magana ba. Ya dawo kusa da shi kan doguwar kujera idan shingida, wanda har yanzu bai kalle ta ba. Dr. Sagir ya ce, "Idan kuma aka yi sa'a ita ma amaryar haka take, kaga sai ku yi ta zama a ƙasashen Turai." Duk maganar da Dr. Sagir yake yi, Abdallah shiru yayi yana ta danne dannen waya. Ita kuwa Aisha shigowarsa ta shiga wani yanayi, musamman da ta tsinkaye kamshin turaren Abdallah, wanda kuwa ina ne sai ta shaida shi. Kuka ta ci gaba da yi ƙasa-ƙasa, wanda shi Dr. Sagir bai gane ba, amma shi Abdallah ya gani. Ya bar abin da yake yana kallonta. Kukan ya rinka shiga jikinsa har Dr. Sagir yana magana da shi amma bai ji ba. Ya kalle shi ya murmushi ya ce, "Well, ni bari in bar ku." Ya miƙe yana duban agogon shi yana, "To, 11 ya yi musu addu'a." Ya ce, "Amarya, kin ƙi mu ga idanunki." Suka fito tare da Abdallah. Dr. Sagir ya ce, "To a dai ba a hankali, na ga har ta soma barke cewa ka san dai ai shi dai she is young." Abdallah ya zubga masa harara cikin murmushi ya ce, "Sharri kuma zaka min? Wani sharri kai da ka daɗe da barin duniyar da muke ciki? Sai da na taɓa ka fa ka dawo hayyacinka." Gaba ɗaya suka tafa suna dariya. Dr. Sagir ya wuce yana masa sallama, yayin da shi kuma ya leƙa Salis ya tabbatar masa da an rufe ko'ina. So masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda zaman auren Aisha da Abdallah zai kasance. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.